Wannan shi ne sabon shugaban ƙasar Burkina Faso. 'Yan ƙasar da yawa na kwatanta sabon shugaban mai shekara 34, Ibrahim Traore, da Thomas Sankara, wanda jigo ne a ƙasar.
Matashi ne, kusan shekarunsu ɗaya da Kaftin Thomas Sankara. Muna farin ciki saboda muna fata zai yi fiye da abin da na baya suka yi. Yanzu mu ne wuƙa da nama, za mu goyi bayan Ibrahim Traore, waɗanda suka yi sabon juyin mulkin, muna da buri kansu.
Shin wane ne Kaftin Ibrahim Traore? Matashin sojan ya yi yaƙi a wasu wuraren da ke fama da tashin hankali a ƙasar. An horas da shi a Morocco kuma ya yi aikin wanzar da zaman lafiya a Mali. An yaba masa kan jarumtarsa ta daƙile wani hari da aka kai wa Timbuktu a shekarar 2018. A Janairun 2022 da tsohon shugaban ƙasar Paul Henri Damiba ya yi juyin mulki, Traore ya goyi bayansa. Amma cikin wa'adin mulkin nasa na wata 8 an samu ɓaraka tsakaninsu, yayin da tsaro yake ƙara taɓarɓarewa. Ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi masu alaƙa da Al-Ƙa'ida da IS sun riƙa kai hari tun shekarar 2015. Masu nazari kan tsaro na hasashen cewa kashi 40 na ƙasar na a hannunsu. Gwamnatocin ƙasar da yawa na baya sun gaza kawo ƙarshen hare-haren. A yanzu, Kaftin Ibrahim Traore ya ce zai iya.
Akwai buƙatar garan bawul, lamura kuma za su inganta. Muna cikin tsaka mai wuya, ya kamata sassan ƙasar nan samu ci gaba daban-daban, a kaucewa yi bai ɗaya.
Tare da taimakon wasu matasan sojoji suka amshi ikon gine-ginen gwamnati, waɗanda suka haɗa da gidan talabijin na ƙasar, inda suka sanar da hamɓara gwamnatin Paul Henri Damiba. Sun zarge shi da mayar da hankalinsa kan siyasa maimakon yaƙi da ta'addanci. Jaridun ƙasar sun ruwaito cewa a yanzu Damiba ya gudu zuwa Togo da ke makwabtaka da ƙasarsa. Kafin tafiyarsa, Kaftin Traore ya zarge shi da haɗa hannu da Faransa wajen yunƙurin sake karɓe madafun iko, amma Damiba da Faransa duka sun musanta zargin. Haka bai hana masu zanga-zanga a ƙasar farwa gine-ginen Faransa ba. Akwai ƙin jinin Faransa sosai a ƙasar, wacce ita ce ta rene su lokacin mulkin mallaka. Mutane da yawa a ƙasar na zargin Faransa da gutsiri-tsoma cikin harkokin ƙasar da kuma gazawa wajen kawo ƙarshen hare-haren masu iƙirarin jihadi. Kaftin Traore na so ya yi aiki tare da sabbin ƙawaye a matakin ƙasa da ƙasa. Yana so ya kawo sojojin haya na Wagner Group waɗanda tuni suna aiki a Mali. Ƙawayen Rasha su Wagner Group tuni sun yi maraba da juyin mulki, inda suka zargi Faransa da hannu a cikin rikicin ƙasar. Amma ana zargin Wagner Group da laifin take haƙƙin ɗan adam a Afirka ta Tsakiya da Mali, inda suka kwashe shekaru suna aiki. Ana fargabar za su iya ƙara hura wutar rikicin a Burkina Faso domin ƙara ikon Rasha a ƙasar. A makon da ya gabata, Damiba ya zargi wasu ƙasashe da yunƙurin tada zaune tsaye a ƙasar. Amurka, Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Ƙasashen Yammacin Afirka duka sun yi Allah wadai da juyin mulkin. Sun nemi sabbin shugabannin da suka yi juyin mulkin da su yadda da yarjejeniyar da aka yi ta mayar da mulki hannun farar hula a watan Yulin 2024. Burkina Faso a yanzu ta sha gaban Mali a matsayin ƙasa wacce ke fama da tashin-tashina a yankin. Ana tsoron kada juyin mulkin ya biyo bayan wani juyin mulki a ƙasar. Hakan zai sa magance hare-haren masu iƙirarin yin jihadi ya yi wahala.